بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhadarar mu ta yau insha Allah za ta kasance ne da taken yaushe mutum yake fita daga da'awar salafiya. Yaushe ne mutum yake fita daga da'awar salafiya? Ko kuma ka ce mata salafawan ƙarya, ya ake gane su? La'alla maudu'in ba zai baka sha'awa ba saboda yanayin ɗabi'an mutane a ƙasar nan. An daɗe cikin mudahana. Amma kada ku mance, al'amarin gaskiya guda ɗaya ne, ko a cikin ƙasar nan ko a wajen ƙasar nan. Yana bayyana cikin harsuna daban-daban, yanki daban-daban. Malamai na sunna na duniya sun tashi tsaye wurin faɗakar da mutane menene da'awar salafiyan nan, kuma sun umarci ɗalibansu a ko'ina a duniya da su tashi tsaye wurin fahimtar da mutane menene wannan da'awa ta salafiya take magana kai, yaya take. Domin masu iddi'a'inta sun yi yawa. To da wannan amsa kiran ya sa mu ma za mu yi wannan jawabin tare da ku yau insha Allah, domin a fahimci wannan da'awa, kuma mu iya rabewa tsakanin masu da'awar da wanda suke jingina kansu jikin da'awar, ko masu waye, da siffofi kawai ya ishe mu mu gane. A lokacin da Sheikh Fauzan hafizahullah ya amsa kiran jami'a wanda shugaban jami'an ya gayyace shi, jami'a ta Muhammad bin Sa'ud da ke Riyadh, ya yi magana akan da'awar salafiya. Ya yi bayani akan da'awar salafiyan a dunkule, wanda littafi ne da za mu ba da shawara a fito da shi. Yana nan cikin mauƙi'in shi, yana nan cikin website ɗin a Sheikh Fauzan, da sautin da rubutun duk sun haɗa maka, sun fitar da sautin, sun fitar da rubutun. A ƙarshen wannan muhadarar shi ma an tambaye shi, yaushe za a ce mutum ya fita daga da'awar salafiya, kuma gashi yana cewa shi salafi ne, kuma ma a ce la, ku yi hankali da wani ba salafi ba ne, yaushe ne haka zai faru? Ya ba da amsa, kuma daga ƙarshe ya ba da kira akan a yaɗa wannan da'awa a ko'ina. Don haka mu amsa kira muke yi na malamai na ƙwarai. Kada kai tsammanin wannan zama fa'idar ƙanƙani ne. La, ina jin a jikina da izinin Allah fa'idan wannan zama babba ne, ba a kanku kawai ba, ba a kansu ba, a kan kowa ma da izinin Allah. Kuma muna sa ran muhadarar ta wayar mana da kai daga yau mu daina ruɗuwa, ba sauran dodorudo. In kai salafi ne, kai salafi ne. In ba salafi ba ne, kai ba salafi ba ne, ko ka yi iddi'a'in sunan. Saboda suna ne da yau ko ina gaje, wane wane as-salafi, in ka shiga Facebook, wane wane as-salafi. Wani lokaci ma sun fi kowa adawa da da'awar salafiyan, amma a jikin sunansu sun makala as-salafi ko al-athari.
Suna da yawa, wasu ma mawallafa ne, sun makala a salafi jikin sunan, amma kuma adawa suke yi da wannan da'awa ta salafiya. Don haka za mu iya fahimtar suna ne da kowa yake iddia'in shi. To wannan dalilin da kuma dalilin muhadarar da muka gabatar a ƙasar Ghana ta haifar da kace na ce, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wasu daga Ghana su bugo su ce kaza, na gaya muku wasu daga nan Kano su bugo su ce kaza, wasu a Facebook su rubuta su ce kaza, wani ma daga UK ya bugo ya ce kaza, wasu da dama wurin mutum uku ma daga Madina Jami'atul Islamiyya su ma su bugo su ce kaza. Duk da agalabin masu bugowa mutane ne da suka yi muwafaka da muhadarar, amma wasu na hikayanto mini hayaniya da ta haifar a wurarensu. To da wannan ma sai na ga akwai buƙata cewa mu zauna mu fayyace al'amuran su fito fili, mu kasance ala bayyana, wato babu gumudi, al'amarin ya fito. Haka kuma da kasancewan waɗansu dalilai, musamman da wani doktor na ƙiyasi a garin nan wanda yake da waɗansu shubuhohi ga sunna, wani dalili ya taɓa kawo shi ziyara makaranta. Cikin ta'aliƙin da ya yi ko bayanin da ya yi, ya ji labarin mai makarantar nan kaza da kaza, wai yana fitar da mutane daga sunna, yana fitar da mutane daga sunna. Duk da mai hikayanto bayanin ya nuna shi ba ya gaskata ne ko ya karyata ba, amma dai wannan dalili ne na cewa saƙon da ake isar ma da mutane kenan cewa wai muna fitar da mutane daga sunna. Shi ma wannan dalili ne na uku wanda na ga akwai fa'ida mu yi wannan zama tare da ku domin mu bayyana haƙiƙanin da'awar salafiya da kuma yaushe ne mutum yake fita daga wannan da'awa. Abin da nake so in fara da shi shine tashji'i gare mu awwalan, domin wannan mana daga cikin manufar wannan muhadarar, a shajja'a 'yan uwa Ahlus sunna salafiyun su cire shakku, su cire tsoro, su natsu akan bayyana suke, ba akan bata ba, akan shirya suke. Kuma wannan hanya ce wacce take karɓaɓɓiya da Allah madaukakin sarki ya turo annabawan shi duka a kansu, kamar yadda muka ji cikin littafin da Salfiqin Safiri hafizahullah ya rubuta mana, Bayanu Haqiqati Manhaj Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda ya bayyana mana usulai kuma ya bayyana mana tarihi da tsawurin wannan da'awa tun asalin addini. Ba ƙungiya bace da wani ya kafa ta a wata shekara ko wani zamani cikin zamuna, ba yayi ba ne na yayin ƙungiyoyi ko yayin da'awoyi, yau an zo da wannan, gobe an canza an zo da wannan. La, wannan asalin addini ne tun na tushe. Don haka ku sami yaƙini da natsuwa a cikin zuciyarku. Shi yasa nake so in fara da tashji'i awwalan kafin mu shiga cikin bayanin. Bari mu fara da magana a Sheikhul Fauzan domin ya ƙarfafi zuciyarmu akan haka, kuma ya fahimtar da mu cewa akwai masu iddi'a'in wannan da'awa wanda ba mutanenta ba ne. A inda yake cewa walhajatul masa ila mithli hazihi risala fi waqtina al-hadir, buƙatuwanmu na da tsanani matuƙa a irin kwatankwacin wannan muhadara da za mu yi yau, ko irin wannan littafi da ake rubutawa kan bayyana manhajin salafiya a wannan zamani namu ɗin nan. Me zamanin yake kunshe da shi? Allazi kufiya fihi manhajus salaf Wanda a cikin wannan zamani an ɓoye manhajin salafiya a cikin shi. Ga wane? Ala kathirin minan nasi, da yawan mutane, da mata da yara da masu wa'azin da wanda suke sauraro, an ɓoye manhajin nan, ba su san shi ba. Me yasa ya ce bi sababil jahal? Dalili na farko, saboda ba a san manhajin ba. Tunda ba a san shi ba, kuma kowa na san shi yana jingina kanshi da shi, ba za a iya gane shi ba. Wa zuhuri man yantasibuna ilaihi wa hum la yafhamunahu. Dalili na biyu, an samu wasu masu wa'azi da suka fito suna nasabta kansu ga wannan da'awa ta salafiyya, amma ba su fahimci da'awar ba. In ji wanda ya isa ya faɗi ba. A Shekul Fauzan ya isa ya faɗi. Adu ne na hay'ati kibaril ulama, ɗaya daga cikin manyan malamai ne na duniya a da'awar sunna salafiyya, don haka ya isa ya faɗi. Idan kana takaman kana da wata shahada ne, to wanda suka shahadantar da kai ga malaminsu yana magana yanzu, don haka sai ka natsu, malaman na gaske suke magana. Don haka yana da kyau mu kula, wanda suka isa su faɗi ne suke faɗi fa. Ya ce waɗanda suke nasabta kansu ga da'awar amma ba su fahimce ta ba, ko kuma mene, au ya fahamunahu wala yattabi'unahu, ko sun fahimci manhajin amma fa ba sa aiki da manhajin. Sun fahimci manhajin amma ba sa bi. Me ya haifar a haka to? Hatta sara as-salafiyyu mamqutan bi sababi zalik. A yau sai ya zamo ba salafe abun gudu ne. Sai ka ji an ce ai ba wasu ba ne yan Boko Haram, salafawa ne. Ba sai a gudu ba, saboda an kasa rabe suwaye salafawa, suwaye masu kiran a ɗau makami ai kashe-kashe, suwaye salafawa, suwaye masu cewa a je a sa bama bamai a wuri kaza, suwaye salafawa, suwaye masu cewa a je a kashe wane da wane. An kasa rabewa, suna iddi'a'in abin. Don haka sai ya zamo abin yana ba mutane tsoro. In aka ce salafi ma gudu ake, saboda an ga fitinannu. Ni na taɓa shiga wani gida, mai gidan ɗan boko ne, ba mai addini ba ne. Sai na tadda wani abokin shi suna cin abinci. Sai na ji hiran da suke yi, na kasa daurewa, na tsoma baki, domin yana cewa Mu'awiya shi ya kafa sunna. In ji wannan bakon nashi, Mu'awiya shi ya kafa sunna. Bi ma'ana dai yana da tashayyu'i, ko ɗan shi'an ne, ko ya je ya ɗibo shi bahansu ya zo yana sauke ma wannan mutum. Sai na kasa daurewa, na sa baki, na ce ƙarya ne fa wannan magana, ba yadda za a yi Mu'awiya ya kafa wani abu kuma duniya wai su bi annabin musallama shine mai sunna. Shi yasa ake cewa ahlus sunna, wato masu bin sunnar Annabi Muhammad sallama. Sai ce kai suwaye kai? Bi ma'ana kai kuma daga wace jama'an kake, ko wace aƙidar kake bi? In ji shi wannan bakon. Sai na ce ni salafi ne. Sai ce la ilaha illallah, ai ko kuka fa haɗari, su Usama kenan. Kalman da ya faɗa mana kenan, wai mu muka fi haɗari, su Usama kenan. Kaga ala ayyi halin jama'a irin fahimtar da take jikinsu ita ce su Usama su ne salafa. Kuma haka aka yada, saboda salafawanku ku ji tsoron Allah, haka suke gaya muku a masallatanku, su ne ‘yan Usama.